Suleiman. Ya Yusuf ya dawo, kuma gashi ya zo yana ɗaura laifi akan Rahama cewa ta cuce shi, ta yaudare shi.
A rashin sani ya fi dare duhu. Kin san cewa Yusuf da ya san irin ƙoƙarin da Rahama ta yi, da ba zai zarge ta ba, da ba zai yi tunanin ko kuɗi ta gani a gurin Anas ta aure shi ba.
Suleiman, soyayya tana da zafi. Soyayya tamkar makanta ce, wanda ko da ɗan jagora ne ya jagoranci mutum ba zai iya gane hanya ba.
To mu ne za mu zama mai ɗan jagora domin mu ja shi zuwa kan turbar gaskiya.
Haka ne, amma ya kamata mu bi abin a hankali, saboda gaggawa aikin shaiɗan ne. Duk abin da baka bi shi a hankali ba, aikin baya kyau.
Eh to, magana da ke gaskiya ne. In mun bi abin a hankali har Allah zai fahimtar da mu gaskiya.
Shikenan, Allah ya fahimtar da mu gabaki ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yusuf. Bismillah zama. Yusuf, ina so in tambaye ka. Wai shin kai ne namiji na farko wanda mace ta fara yaudara ne?
Ba ni ne na farko ba, kawu.
To na fuskanci halin da kake ciki kuma na tausaya maka. Da haka abin da nake so da kai, ka yi tawakkali, ka manta da abin da ya faru. Ka ga yanzu ka cika wa mahaifinka burin da yake da shi a kanka.
Kawu, babu yadda zan yi. Dole in shiga irin wannan halin. Saboda ta riga ta gama cuta, ta zalunce ni, ta gama da rayuwata.
Haka ne, amma haka za ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, ka canja rayuwarka. Wannan shi ne abin da nake so ka fahimta.
Na gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Allah zan iya ɗan zama a nan?
Za ka iya zama. Ka kawo wani ko juice haka. Bismillah fa, naka ne aka kawo ma.
Na gode, amma ba ni da buƙatar shan komai. Na dai zo ne kawai in zauna in ɗan huta in sha iska.
Bai kamata ka ce haka ba. In ka faɗi haka ka mai da hannun kyauta baya ne kuma ba kyau.
Ko da ban sha ba damuwa, za ki samu ladan niyya da kika yi.
To ai baka sha ɗin ba ballantana in samu ladan. Da ka sha ne zan samu, amma yanzu kana nema kaman asararsa.
Kar ki damu. Tun kira kin yi niyyar yin kyautan, to Allah zai baki ladan wannan.
To shikenan.
A gaskiya Rahama Rahama ce. Don a gaskiya idan bata tausaya inda bata tausaya mana ba, ba mu san yadda za mu yi ba.
Ai Rahama ta mana komai a rayuwa. Ki dubi yadda ta tsayar da rayuwarta don ta taimake mu. Sannan ba kowa ba ne zai iya abin da Rahama ta yi.
A gaskiya ina tausaya mata kuma ina daɗa jinjina mata. Don wallahi Rahama mutuniyar kirki ce.
Ke yanzu fa ba wanda zai iya abin da Rahama ta yi ba. Ko da yake kowa da yadda Allah ya yi shi, amma ita kan Allah ya mata haƙuri sosai.
Gaskiya kam mutuniyar kirki ce, mu ma Allah ya ba mu irin nata.
Amin.
Yana maka magana ka ɗauke shi bana. Baba fa yake ce maka.
Kawo shi in ɗauke shi.
Anas baka da kyau.
That is it, my brother. Yeah. What sort of rubbish is this? Ban gaya miki cewa zan yi baƙi ba.
Shin ban gaya miki cewa ki sanya kayan da za su fitar da suranki waje ba? Ko zan fita kunya a idon duniya? Now listen, na baki minti 2 ki shiga ciki, ki canza kaya, ki saka kayan da za su bayyana surarki. A matsayina na mijinki, wannan shine umarnina. Get lost! Rubbish.
Anas, ka ji tsoron Allah. Aure ba abun wasa ba ne. Ka sani da babu aure, kai kanka ba za a haife ka ba.
Ƙwarai haka yake. Na san darajar aure because I am a product of marriage. Kuma aure sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba don darajar aure ba, ka sani, kai ma ka sani, zan iya ba da kuɗi daga miliyan 1 zuwa miliyan 500 in biya ta ta zo hotel ta same ni. Idan ba za ta karɓi kuɗin ba, sanin kanka ne zan iya sawa a sace ta, a sa ta a boot ɗin moto, a kai min ita hotel, na yi duk abin da na ga dama da ita. Amma sanin darajar aure, wannan shi ya sa na neme ta da aure.
Anas, na san ka shahara gurin iya yaudara da cin zarafin 'yan mata. Amma ka sani wannan matarka ce ta sunna. Wallahi idan baka daina cin zarafinta ba, za ka yi da ka sanin abin da kake aikatawa. Shawara nake baka.
Khalid, this is my own matrimonial home. Kuma matrimonial matters nake discussing ni da iyalina. Don haka ina da dama na yi abin da na ga dama a gidana ba tare da wani ya tambaye ni ba. Idan ka ga ba za ka iya yin haƙuri ka saurare ni ba, ko ba za ka iya kallon abin da nake a gidana ba, ƙofa a buɗe take.
Anas, tun da haka zuciyarka take so, na san ba za mu taɓa iya hana ka ba. Saboda haka Khalid, tashi mu tafi.
Yes. You may take your leave. I have no piece of shit to do with you guys. Kwalbar giya na wallahi ya fi muku. Nonsense. I don't give a piece of shit to do. Go to hell.
Aminu wa alaikum salam.
Zan iya zama?
A'a, ki tsaya a tsaye. Amma dai zauna ɗin.
Amma na yi farin cikin da na sake ganin ka a nan wajen.
Ni ma na ji daɗin hakan. Dama ku akwai wani tambaya da nake so in zan miki.
Allah sa na sani in baka amsar.
Shin ke matar aure ce? Ko bazawara? Ko kuma wani ya kawo kuɗi gidanku?
Ko ɗaya. Da dai akwai alƙawarin aure a kaina, amma yanzu ya lalace.
In ban yi kuskure ba, ina ganin ya yaudare ki kenan.
A'a.
To garin ya aka yi haka?
Da mun yi alƙawarin aure da shi, har ya kawo sadakinsa gidanmu.
Duk da kin san yanayin aiki na. Bai dace a ce mun ɗau wannan tsawon lokacin har yanzu ba a sa rana ba. Ya kamata a zo a yi wannan abin mu wuce wuri.
Hamza, komai ana yin shi a natse ne. Za ta iya yiwuwa iyayena akwai wani shirye-shiryen da suke yi ne. Shi ya sa ba a sa ranar auren nan kusa ba. Amma ka san a matsayina ta 'ya mace, bai Bai kamata a ce na je na tunkari iyayena da zancen maganar sa rana ba. Ai ina ganin ne haka na yi rashin kunya ko?
Kamar yadda al'adarmu ta nuna, gaskiya 'ya mace ba ta iya tunkarar iyayenta da irin wannan maganar ba. Mu ci gaba da addu'a kawai, Ubangiji Allah ya sa a yi abin nan kusa ba tare da ya daɗe ba.
Allah amin.
To alhamdulillah, gashi Allah ya kawo mu lokaci har an sa ranar auren mu. Na yi matuƙar farin ciki akan haka.
Haka ne, yanzu abin da ya rage mana shine ka gyara min gidan da zan zauna. Da zancen maganar kayan aure da hidindimun biki da za a yi.
Wani irin biki kenan?
To ka san ai in za a yi aure akan ɗan yi event haka.
To ai ni kuma bani da ra'ayin a ce an yi wani event lokacin aure na. Kawai da an ɗaura aure shikenan. Ba ruwana da wani maganar reception ko wani abu makamancin haka.
To shikenan, tunda baka da ra'ayin haka, dole in yarda da abin da baka so.
Wasa nake miki, duk abin da ke so a yi na biki in Allah ya yarda za a yi.
Na san ai zolaya ta kake yi, saboda duk abin da nake so kana mun.
Ƙwarai.
Daga baya sai Allah ya mishi rasuwa. Ka ji dalilin da ya sa ban yi aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanshi.
Amin. To kai kuma matanka nawa?
Mata na ɗai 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 har guda huɗu.
Huɗu?
Maganan gaskiya ba ni da mata, gwauro ne ni.
Za ta iya kasancewa kuma kana da mata huɗun ai.
Na san da haka.
To don Allah ina so ka ɗan bani tarihin rayuwarka.
Duk da dai bana son tuna abubuwan da suka faru a baya da ni, to amma zan ba ki labari. Amma ba yanzu ba, sai mun sake haɗuwa.
To menene sunanka?
Sunana Yusuf.
Yusuf. Za ka iya bani nambanka?
Ga waya ta samun lambar.
Me ya faru Zainab ke zubda hawaye a idanuwanki? Ko na miki wani abu ne da ya ɓata miki rai wanda ban sani ba?
Ko kaɗan. Babu abin da kam.
To me yasa ki kuka?
Akwai dalilin kukan da nake yi. Akwai.
Menene ki faɗa min? Kar ki ɓoye min komai. Tsakanina da ke babu abin da za mu ɓoye ma junanmu. Don haka don Allah ki faɗa min menene.
Na tuna da Rahama ne. A dalilinmu ta yarda ta auri wanda ba ta so. Ta kare ma gidanmu mutunci. Sannan ta auri ɗan giya mara mutunci. Wa ya san halin da Rahama take ciki yanzu? Allah kaɗai ya san halin da take ciki.
Kar ki damu. Wannan ƙaddara ce ta faru a kanmu tsakanin mu da ita kanta Rahama. Don haka mu ci gaba da addu'a. Da yardar Ubangiji addu'an ba za ta faɗi banza ƙasa ba. Don haka ki yi haƙuri ki shiru. To shi kenan, bismillah mu ci abinci.
It's your boy I say.
It's E. Kelly.
Tiny. I'm like, who's your daddy? Is he a chairman or is he on a lodge? I can tell that you really, really like you start. As you must be, I'm the life for the party. The life for the party. I know my life is something. I know my life is something. And the way that I move is nothing, is nothing, is nothing. I know my life is something. I know my life is something. And the way that I move is nothing, is nothing, is nothing. Ebelebe. This girl no be take away. I give her one now she wanna stay. And if I give you loud, you go elevate. Oh yeah, meditate. Oh yeah, see me yo. Tell me that she see me on the TV yo. And then she say she wanna give me yo. If I give you one more, you go skip it yo. Yeah, You know, say I'm a god, your money too much. I get I'm sorry.
Me yasa? Me yasa? Me yasa Sani zai mun haka? Sai da ya kai sadaki gidanmu har an sa rana. Sannan sai ya je ya auri wata. Me yasa Sani zai mun haka? Me yasa mutane ba sa jin tsoron Allah? Sun manta tashin alkiyama gaskiya ne, sannan hisabi gaskiya ne.
Ki haƙuri ƙawata, komai zai riga ya wuce. Kar ki damu, kin ji? In har muna tare da ke, komai zai zama tarihi. Ki shiru ki daina kuka.
Na gode.
Ka tashi kai wanka. Safiya yayi. Ga breakfast ɗinka can yana jiran ka.
An kira as-salatu.
Gari ya waye.
Shine baki tashe ni na yi sallar asuba ba. Eh? Hello, doctor. Cikina na ciwo, doctor. Ka zo gida ka same ni yanzu. Sai ka zo.
To, kamar yadda na gaya maka, sakamakon abin da yake yawan damunka, wannan abin da ya faru ya sa ƙodarka ta taɓu, hantarka ma kuma ta taɓu. Idan har kana so ka zama rayayye, ya kamata ka rage waɗannan abubuwan da kake, ka daina shan wannan giya da kake.
Doctor, thank you very much, doctor. Na gode. Ba komai. Za ka iya tafiya.
Na baka lafiya.
To kin ji labari na kenan.
Lalle labarinka abin al'ajabi ne, amma ka yi haƙuri, ka dinga danna komai. Insha Allahu zai zama kamar tarihi.
Kin san abin tamkar mutum ya ji ciwo ne, taban baya taɓa gogewa.
To yanzu kana ganin idan ka same ni a madadinta za ka samu sassauci?
Haba, tun ɗazu ina ta tambayanki. Ina ta faman tambayanki me ya faru kin ƙi ki faɗa min. Kina ta faman kuka kuma baki shiru ba, to wallahi ko ki gaya min me ya faru ko kuma in je in kirawo Hajiya.
Na gaya miki, ba abin da yake damuna. Sannan kuma ni ba faɗa ne da mijina ba.
To menene kina ta faman kuka kuma ki ce min babu abin da yake damunki?
Maryam, idan na faɗa miki abin da yake damuna, wallahi na yi imani dole ki tausaya min.
Shi yasa ai na ce miki ki faɗa min me yake damunki, me ya faru?
Wani abu ne yake damuna. Idan na sa da mahaifina ne, sai in ji komai ba na jin daɗin shi a duniyan Allah nan. Kin ga ko dole in shiga damuwa, dole in shiga tashin hankali.
Haka ne. To amma ba kuka zaki masa ba. Sanin kanki ne addu'a shi yafi dacewa da shi. Don Allah kar ki ƙara yi masa kuka daga yau. Ki kasance mai yi masa addu'a a duk lokacin da kika tuna da shi.
Haka ne. Na ji shawararki. Na gode. Na gode, Maryam. Lallai kin cancanci in ƙara riƙe ki amana. Ke ƙawa ce ta arziki. Na gode. In Allah ya yarda ba zan ƙara kukan ba.
Such a small world, huh? Yusuf, ya kake?
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money.
Haba Yusuf, sai da muka gama magana da kai, kawai don ka ga tsohuwar budurwarka sai ka dinga wani cika kana batsewa? Ni wallahi ban san halinka yake ba. Da na san haka za ka min ma da ba zan fara ba. Ka fara gwada min cewa in ja baya da kai kenan.
Ki yi haƙuri, ni ma ba da son raina hakan ya faru ba. Amma dai ina mai tabbatar.
Yanzu na san Rahama ba ta da mutunci. San ba ta amsa sunanta ba.
Ne ma da cin amana.
Dakata, dakata Maryam. Na ɗauka zuwa gidan nan kika yi, kin zo ne sada zumunci. Ashe gulma ne da munafurci kika gidan nan? To kin san cewa mun ne ko? Kar ki ƙara maganan wata.
Ni fa ina jinjina rashin mutunci da cin amanan da ta yi wa ɗan uwanki ne, amma sai nake ganin kamar kin fi son ta ma fiye da ɗan uwan naki. Suleiman, ko akwai wani magana da na faɗa ba daidai ba a cikin wannan magana?
Maryam, baki san abin da yake tsakanin ya Yusuf ba ne da Rahama? Ta iya yiwuwa ya Yusuf ne yake aurenta. Ko kuma akwai wani abu da ya faru a tsakaninsu. Amma ba wai ki zo ki zartar da hukunci akan abin da baki sani ba.
Maryam, in kin san zaki zo gidan nan, ki dinga kamun magana Anti Rahama da ya Yusuf ne. Dan Allah ki daina, saboda idan kina min irin waɗannan maganganun suna tamun da hankali.
Don Allah ku yi haƙuri. Ban yi tunanin wannan maganan za ta kawo tashin hankali ba. Amma insha Allahu zan kiyaye, daga yau ba zan sake ba.
Allah ya sa.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
Sannu zuwa.
Yawwa, sannu Rahama. Rahama, rahama daga Allah. Rahama 'yar aljanna. Na san za ki mamakin dawowan da na yi yau da wuri, saɓanin inda na saba dawowa latti ko? Rahama, I'm thirsty. Ina buƙatar ki kawo min ruwa mai sanyi na yi amfani da shi a wannan lokacin.
Ruwan sanyi kuma ba giya ba?
Haramun. Lokaci yana canjawa Rahama, amma kafin lokaci ya canja, yakan ɗauki lokaci mai tsawo. Amma ni ina ganin lokacin da zan canja yayi, shi yasa na canja.
Bari na je na kawo maka.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya miki albarka Rahama.
Lafiya yau me ya faru da kai haka?
Rahama, yanzu ne na fahimci irin kurakuran da na miki a baya, musamman irin nau'i nau'i na wulaƙanci da na dinga miki bai dace ba.
Ka daina magana irin wannan.
Bari na faɗa Rahama, ni kaina na san abin da na miki sam ban kyauta ba Rahama. Idan har kika yafe min irin kurakuran da na miki, to alhamdulillah burina ya cika. Domin duk wasu laifuffuka da na aikata masu sauƙi ne saɓanin wanda na miki. Domin laifuffuka ne da na aikata tsakanina da Ubangijina, kuma ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Shi yasa a kowane lokaci, saboda Allah mai gafarta kurakuran bawansa ne, bani da wani aiki yanzu sai istighfar.
Ka manta da komai ya riga da ya wuce. Tunda har Allah ya sa ka gane hanya mai kyau. A yanzu ne na san mun yi aure.
Gaskiya ke mace ce ta gari, kuma ke rahama ce, rahama ta gaske, rahama daga Allah. Allah ya miki albarka.
An gama komai da komai, insha Allahu babu wani matsala da yardan Ubangiji.
To alhamdulillah
Yusuf, kar fa a maimaita abin da ya faru a baya.
A'a Hajiya. Ai mun riga mun yi bincike, 'yar manya ce, ba kamar waccan ba.
Amma kuma ku kuka ce mu manta da abin da ya riga ya faru a baya, mu fuskanci kawai abin da ke gabanmu.
Haka ne.
Babu wani abin da ya rage illa ni zan kai sadaki da kaina. Kuma za mu roƙe su sa mana rana nan kusa a ɗaura aure.
To shi kenan, idan aka yi hakan ma ya yi, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Wayyo Allah, wayyo cikina, wayyo cikina. Wayyo Allah na. Wayyo cikina.
Ga magani ka sha.
Rahama. Rahama. Allah ya miki albarka, Rahama.
Ko a kira ma Dakta ne?
Rahama. Tunda na sha magani shikenan, Rahama.
Sannu.
Rahama.
Allah ya sauƙe.
Rahama. Rahama, kina sona?
A'a, ya na ga kin zauna ki kaɗai rai a ɓace kamar ba amarya ba?
Ba komai.
Kalli ƙwayan ido na ki gani. Ba ki ga komai ba?
Ni ban ga komai ba.
A kai. Duba dai da kyau.
To wallahi ni ban ga komai ba.
Yauwa, ko ke fa yanzu na ji daidai da na ga kin yi murmushi.
Dama kaina ne yake min ciwo kuma na sha magani fa tun ɗazu.
Ciwon kai kuma? Subhanallahi. Sannu, sannu. A me kike da buƙata a kawo maki?
Bana buƙatar komai.
Ko da na ci ko kuma ɗan na sha na shaye-shaye
Mm-mm.
tsakaninki. Kai kai.
Bana buƙatar komai yanzu.
To yanzu sai me kenan? Sai a tafi yawo.
Lokaci ya yi da ya kamata mu gaya ma Yusuf gaskiyan al'amari, domin ko mun ki ko mun so akwai ranar da gaskiya za ta bayyana.
Har yanzu ba na so ku faɗi wannan magana. Saboda dai Yusuf ya riga da ya yi aure. Kuma ci gaba da wannan magana zai iya kawo matsala.
Amma Anti Rahama, ni na san cewa komin daren daɗewa fa gaskiya za ta fito.
Wannan haka yake. Ni ba ma tambaye ki ba. Ina yaron? Kika bar shi?
Ai na bar shi a gida yana bacci.
Allah sarki.
Bari na je na duba jaririn nan na gani.
Alhamdulillah. Tun ranar da surukata ta shigo cikin gidan nan, gabaki ɗaya gida ya canja sai ka ce gidan aljanna. Wani hani ga Allah baiwa ne. Da wancan tsinanniyar Rahama aka kawo gidan nan, da ba mu san halin da za mu shiga ba.
Gaskiya wato Suleiman, zauna mana kama abinci ka ci.
Ba na jin yunwa, na ƙoshi.
Ya ana zaune ana cin abinci zaka kama hanya ka fita?
Gani ne ana zagin wannan baiwa Allah, ni kuma ba zan iya juriya ba, shi yasa ga na fita.
To dan an faɗa haka ai bai kamata ranka ya ɓaci ba. Saboda me? Burinta ba ya cika ba. Yanzu gashi nan ta zama multibillionaire. Ai gaskiya aka faɗa ai.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Menene gaskiyan to?
Maganar gaskiya, Rahama ba ta da laifi. Ni da Zainab mu ne masu laifi.
Ya aka yi kuka zama masu laifi?
Ka saurare ni da kyau, na san za ka fahimci abin da nake faɗa. Ni da Zainab mun aikata abin da zai iya lalata zuri'armu gaba ɗaya.
Me kuka aikata?
Kafin mu yi aure da Zainab, Zainab tana da ciki a waje. Shi ya sa muka yi auren gaggawa domin kar wani ya gane abin da yake faruwa. Na je wurin Anas domin ya taimake ni da kuɗi domin in samu mu yi aure mu rufa ma juna asiri. Daga baya sai ya tura aka sace ni.
To me ya kawo Rahama a cikin magana?
Anas shi ya kira Rahama ya mata bayanin komai. Ya nuna mata cewa zai taimaka a yi komai domin asiri ya rufu, amma in ta yadda za ta aure shi. Rahama ta yi haka ne domin ta kare mutuncin gidan nan, ba wai don dukiyarsa ba ko don tana son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Rahama taimakon mu ta yi ba ƙiyayya ta nuna mana ba.
Rahama, ina so ki min alƙawari duk abin da na gaya miki za ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Tun daga inda al'amari ya kasance, za a fita da ni ko Allah zai sa in warke. Wannan abu ne wanda ban da tabbas a kan shi. Saboda haka, Doctor, kai ne shaida. Rahama, duk abin da na mallaka na bar miki shi. Na baki shi a matsayin gado, duk abin da na mallaka na baki. Saboda haka, in ga bani da lafiya, zamana da ni da ke bai dace ba, domin ba zan amfane ki da komai ba. Don haka na sake ki. Na gama shirya komai da lauyana. Na rubuta komai yana wajen shi. Yanzu jaddada miki kawai nake. Ki je ki auri wanda kike so, duk wanda kika tabbatar zai riƙe ki. Kamar yadda na faɗa, Doctor, ina sake maimaitawa, duk abin da na mallaka na ba wa Rahama kyauta. Yadda kika yi min karamci, ni ma na yi miki karamci. Saboda haka na mallaka miki duk abin da na mallaka ta fannin dukiya da kamfanona gaba ɗaya. Na baki su halak. Da fatan za ki yi min karamci, ki ɗauki duk abin da na gaya miki a matsayin ƙaddara. Kuma ina so ki auri mutum mai karamci, wanda ya san karamci.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wai da gaske kake yi? Da gaske kake gaya min wannan magana?
Haba Zainab, wannan magana ai ba magana wasa ba ce.
Anas ya saki Rahama saki uku. Sanadiyar bashi da lafiya za a fitar da shi ƙasar waje a mai jinya, kuma ana kyautata zaton cewa ba zai rayu ba.
Allah sarki Rahama, ta shiga cikin kunci, ta shiga cikin ɗimuwa. Amma yanzu Allah ya kawo mata sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaga Allah kenan ko?
Ko kin san cewa dukiyarsa gaba ɗaya gaba ɗaya mallaka mata? Sanadiyar aurenta da yi shine dalilin shiryuwansa.
Sai dai mu yi addu'a Allah ya shirye mu gabaki ɗayan mu.
Amin amin.
Rahama tana nan?
Bari in kira maka ita.
Yusuf, Ya kake?
Rahama. Zauna mu yi magana. Zuwa na yin baki haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Amin bayani dalla-dalla, na fahimci cewa baki da laifi a cikin abubuwa. Don Allah don Annabi ki haƙuri.
Duk wanda ya faɗa maka wannan magana ƙarya yake, babu gaskiya a cikinta.
Gaskiya ne. Saboda a gaban Suleiman aka faɗi wasu maganganu a kanki. Aka zage ki sai nuna ran shi ya ɓaci. Da na tambaye shi dalili sai mun bayani dalla-dalla, sai na fahimci magana. Shi ne nake so don Allah don Annabi ki yi haƙuri.
Don Allah, ina jin ka, ka faɗi abin da za ka faɗa min. Saboda ku bana so ko hanya ta ƙara haɗa ni da kai. Kada na zama sanadiyar mutuwan aurenka.
Ban ga laifinki ba domin kin faɗi haka. Abin da nake so shine Allah ya huci zuciyarki. Zan tafi zan yi tunani akan waɗannan maganganun naki. Ke ma kuma ina so ki yi tunani sosai a kai.
Astaghfirullah. Astaghfirullah al-aliyyil azim. Ina ta faman zagin Rahama, ashe zarginta kawai nake yi.
Shi yasa na ce miki zargi haramun ne a musulunci. An fi son ka gaskata gaskiya kafin ka yanke hukunci.
Haka ne. Ai tun da muke da ke baki taɓa gaya min wata magana da ba ta da kyau ba.
Ai Rahama mutuniyar kirki ce. Dan ba kowace mace bace za ta iya da irin wannan halin Rahama. Babu abin da za mu ce mata sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya ta abin da ta yi.
Haka ne. To Allahumma amin.
Amin ƙawata. Allah ya sa kowa ya gane gaskiya.
Amin amin.
Ya shirya kuma kowa.
Amin.
Sannu da zuwa yaya.
San da dawo. Lafiya kuwa na ganin ka a ɓace?
Daga gidan su Rahama nake.
What? Rahama? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci da bata san komai ba, ita arziki ne a gabanta? To bari ka ji in gaya maka, idan har ka ce za ka auro yarinyar nan ka kawo ta cikin gidan nan, wallahi sai na tsine maka.
Umma, baki fahimci Rahama ba ne.
Oo, na ma gane take-taken ka.
Kana so ka auro ta ita ma ka kawo ta cikin gidan nan ko?
Rahama ta ɗau nauyin da ba kowa ne zai iya ɗauka ba a gidan nan. Rahama ta gina katanga mai ƙarfi a cikin wannan zuri'ar. Ku saurara kuma ku ji taimakon da Rahama ta yi mana gaba ɗayanmu.
Me kake faɗa ne?
Rahama, ki gode wa Allah. A bakina kika ji wannan maganar, ba a bakin duniya ba. Domin yaron da ya mata ciki a kamfani na yake aiki.
Ki daina faɗin haka, Zainab. Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yarda mutuncin gidanku ya zube ba.
Na gode, Anti Rahama. Allah ya saka da alheri.
Kina haƙuri. Abin da ya kawo ni kenan. Saboda a fitar da yaron nan, a yi auren nan da wuri, kaga asirin gidan ya rufu.
Rahama, ai komai yana hannunki yanzu. Kina da daman da za ki iya kuɓutar da familin daga cikin ruɗanin da suke neman afkawa. The family's reputation is in your hand. You may decide to save them.
Ko da zan rasa raina, ka gaya min me kake so.
Za ki iya amincewa ki aure ni?
Na yadda zan aure ka, amma da akwai sharaɗi. Ba na so kowa ya san me ya tsakanin.
To kun ji abin da ya faru kenan.
Lalle Rahama Rahama ce.
Lallai zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya. A baya na tsani Rahama, na tsangwame ta. Ashe abin ba haka yake ba? Allah, Allah ka yafe min.
Allah ma ba zai kama ki da laifin ba, saboda kin aikata hakan ne a rashin sani.
Ina da shawara. Idan kuma har ba za a ɗauka ba, to ina ganin ƙarshen zamana ya zo a gidan nan.
Me hakan yake nufi kenan?
A'a, Yusuf, bata ta faɗi ra'ayinta. Amina, ina jinki.
Hajiya, ina son Yusuf ya auri Rahama. Mu zauna tare da ita a gidan nan. Wataƙila yin hakan da za a yi zai yaye mata baƙin cikin da ke cikin zuciyarta. Idan kuma har hakan ba zai iya yiwuwa ba, to tabbas zamana a gidan nan ina kokwantonsa.
A tabbas ke ma kin yi karamci kamar yadda Rahama ta yi mana a cikin gidan nan. Ke ma kin cancanci a yaba miki.
Wannan shawara taki ta yi daidai, Amina, kuma kin yi tunani. In Allah da mama na nan tare da ke a cikin gidan nan. Allah ya saka miki da alkhairi.